يا ذا الأسماء الحسنى، يا ذا الأسماء الحسنى.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah wanda ya ƙage halittar samai da ƙasa, shine masani game da abin da yake ɓoye da abin da yake bayyane, yana sane da abin da zukatan bayi ke ɗauke da shi. Allah ta'ala ya kewaye komai da komai da iliminsa, ba abin da ke ɓuya ga Allah. Ya yalwaci komai da komai da rahamarsa, ya halicci halittarsa kuma ya kyautata halittar, ya ƙididdige dukkan komai kuma ya ƙaddara shi. Shi ne ya halicci ɗan adam, ya sanar da shi abin da bai sani ba, ya rinjaye dukkan halittu da izzarsa da buwayarsa, yana sanar da abin da yake gaba gare su da abin da yake baya gare su, su kuma ba sa iya kewayewa da sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina shaidawa babu abin bautawa da cancanta da dacewa sai Allah ta'ala shi kaɗai, wanda yake ba shi da abokin tarayya. Ina shaidawa Annabi Muhammad bawan Allah ne ko manzon Allah ne zaɓaɓɓe daga Allah, wanda Allah ya aiko shi da gaskiya da addinin musulunci. Allah ya tsira da aminci ga Annabi Muhammad da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa bayan Allah na gari masu girma da waɗanda suka bi hanyar su har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, ‘yan uwana musulmi, mu sani cewa addinin musulunci ya ba da muhimmanci da matsayi mai girma ga sana'a, kuma da yin sana'a akan samu lada mai yawa. Bal ita sana'a ibada ce, domin ɗa'a ce ko kuma wato imtisali ne ga umarnin Allah. Wanda ya fita ya sana'a ya amsa umarnin Allah ne, ya yi biyayya ga abin da Allah ya umarce shi a cikin Alƙur'ani. Da sana'a da raya wannan duniya rayuwar ɗan adam ke gudana, da shi ake gina duniyar kuma ake samun istikrari, ma'ana ta zauna lafiya. Kowa yana da abin da zai aikata na sana'a. In an waye gari ya fita ya je nemi arziki da Allah ya rubuta masa. Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani ya ce, fa'iza qudiyatis sala, idan aka idar da sallah ta juma'a kenan, fantashiru fil ard, ku watsu a bayan ƙasa ya ko al'umma musulmai, wabtagu min fadlillah, ku je ku nema daga falala. Sai ya ce waskurullaha kathiran la'allakum tuflihun, ku ambaci Allah da yawa dan ku rabauta. A je a yi sana'a, a nemi arziki, a tafi kasuwa. Haka Allah ya ce bayan an yi sallah kuma a fita a je a yi sana'a. Kuma ana cikin sana'a ana ambatan Allah. Sana'a ba ta hana bautar Allah. Kuma Allah ta'ala ya gaya mana cewa wannan ƙasa da ya halitta, ya halitta ta gare mu don mu fita mu nemi arziki a cikinta. Wa huwa alladhi ko huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan. Allah ne ya shimfiɗa muku ƙasa a shimfiɗe, dhalul wato wacce take zaune waje ɗaya a shimfiɗe, ba kamar akan ruwa ka shimfiɗa abu yana tambal-tambal ba, a tana tsaye waje ɗaya a shimfiɗe. Sai ce famshu fi manakibiha, ku shiga cikin sassa da kuma saƙo-saƙo na wannan ƙasa, wa kulu min rizqihi, ku nema daga arzikin Allah ku ci daga gare shi, wa ilaihi nushur, kuma ku sani makomar ku baki ɗaya gare shi za ku koma. Allah ya ce wa ja'alna nahara ma'ashan, mun sanya yini ya zamo lokaci da za a fita domin a nemi rayuwa, ma'ash, abin da za a rayu da shi. Addinin musulunci ya ɗauki sana'a da aiki a matsayin wani jihadi. Ya zo a cikin hadisi, wata rana sahabbai sun ga wani matashi ya himmatu wajen sana'a, sai suka ce law kana hadha fi sabilillah, suka ce ina ma wannan himmar tashi wajen jihadi ne fi sabilillah. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya ji wannan magana sai ya ce musu la taqulu hadha, ku daina faɗa wannan magana. Fa innahu in kana kharaja yas'a ala waladihi sigharan, idan yana da yara ƙanana ne ya fita yayi sana'a ya samo abincin da zai ci da su, fa huwa fi sabilillah, wannan ma jihadi ne fi sabilillah. In yana da yara ƙanana ya waye gari zai fita da himma ya je yayi sana'a ya nemo musu abinci da halas ɗinsa ya ci da su, manzo Allah ya ce wannan ma jihadi ne fi sabilillah. Wa in kana lahu wa in kharaja yas'a ala abawaini shaykhaini kabirain, idan kuma ya fita ne da himmarsa ya je sana'a saboda yana da iyaye manya a gida sun girma a shekaru, abawaini shaykhaini kabiraini, manya ba sa iya zuwa sana'a, zai je ya nemo abin da zai kula da iyayensa a gida ya kawo musu abinci, fa huwa fi sabilillah, wannan ma ya fita ne fi sabilillah, yana da ladan jihadi. Wa in kharaja yas'a ala nafsihi, in ya fita ne domin kansa, ya uffuha, domin ya tsare kansa gaban roƙo da maula, zai je ya sana'a ya samu abin da zai kare mutuncinsa, fa huwa fi sabilillah. Wannan ma jihadi ne, wannan ma jihadi ne fi sabilillah. Wa in kana kharaja riya'an wa mufakharatan, sai dai in ya fita ne dan riya da alfahari, fa huwa fi sabili shaitan. To wannan shine ya fita saboda shaitan, ya fita dan ya samu arziki saboda ya alfahari, ya ce su ne kaza a garin, su ne kaza a, to wannan shine matsala. Amma idan ya fita dan ɗaya daga cikin abubuwan nan guda uku, to fi sabilillah yana da lada na jihadi. Ƴan uwana, ku duba sana'a musulunci, ka fita dan ka nemi halas ɗinka. Allah ta'ala ya sanya wannan ƙasa ita ce ɗan adam zai rayu a bayanta, kuma ya shimfiɗa dukkan ni'imomi da ɗan adam yake buƙata. Babu abin da Allah bai yi ba ga ɗan adam a wannan duniya. Duk wanda ka gan shi yana zaune cikin talauci baya fita ya nemi sana'a, shi ya ga dama. Amma arziki Allah ya shimfiɗa a bayan ƙasa, kuma ya alƙawari duk wanda ya fita zai sahale, zai yassare masa hanyar samun arziki. Ma'ana arziki ana nufin rufin asiri, abin da zaka ci ka sha cikin rufin asiri ka rayu a duniya. Allah ya wato ya sanya hanyoyin arziki da dama, ba hanya kaɗai ɗaya ake samun arziki ba, hanyoyi ne barkatai zaka fita domin ka samu arziki a rayuwarka ta duniya. Kuma ya ce ɗan adam ya fita ya yi sana'a, ya yi aiki don ya samu halal ɗinsa. Haka ake buƙata a wajen musulmi, ya fita ya je ya yi sana'a, nau'i nau'i na sana'ar da zai samu arziki in dai ta halas ce. Domin abuwabun rizq, hanyoyin arziki suna nan ga sunan barkatai Allah ya sanya. Abin da ake buƙata a wajen musulmi shine duk abin da zai yi kada ya manta da Allah. Duk sana'ar da za ka yi ka tuna Allah a lokacin wannan sana'a ɗin, kada ka manta da Allah, kada sana'ar ka ta shagaltar da kai gabarin ambatan Allah, gabarin tuna Allah. Shi yasa Allah yake yabon wasu mutane, ya ce da su rijal, mazaje. Mazaje ba wai mazaje namiji kishiyar mace ba ko aka san mace ba, a'a, mazaje ana nufin mutanen ƙwarai waɗanda suka cancanci a ce da su mazaje. Yace rijal, wasu mazaje mutanen ƙwarai, la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Kasuwanci da siye da sayarwa da cinikayya ba sa hana su ambatan Allah. Wa iqamis sala, ba sa hana su tsaye da sallah. Wa ita'iz zakka, bai hana su ba da zakka. Yakhafuna yawman, saboda suna tuna wata rana, ita ce rana alkiyama, suna jin tsoron gamuwa da Allah a wannan rana. Tatakallabu fihi alqulub wal absar, ranar da zukata da magannan idanuwa tatakallab, za ga tana juyawa saboda wahala ta wannan rana, ita ce ranar alkiyama. Kenan kasuwanci da sana'a akwai mutanen da suke bayan Allah na ƙwarai, baya hana su tuna Allah, baya hana su ambatan Allah. Yan uwana, tsarin rayuwar duniya dole sai an yi sana'a, sai an fita an nemi halas, nan ake samun rufin asiri. Abin takaici, abin bakin ciki, yau mu musulmi, musamman mu dai a ƙasar Najeriya, mu ake aibantawa cewa ba ma neman halas ɗinmu. Amma ƙabilu waɗanda ba musulmi ba, su kuma za ka ga wajen neman abin duniya su ke gaba. To yanzu ka duba da yadda addininmu ya nuna ka fita ka yi sana'a jihadi ne, za ka samu lada, kuma amsa umarnin Allah ne, kuma an haɗa sana'a ko kasuwanci da sallah. Fa idza qudiyatis sala, in aka gama sallah ta juma'a muhimmiya, aka ce fantashiru fil ard, ku watsu a bayan ƙasa, a baza, a bazu ko ina. Sai aka ce wabtagu min fadlillah, arzikin Allah fallansa ga ta nan ko ina. To amma aka ce wazkurullaha, kuma sai aka ce kasiran. Kana fita kana neman arziki ba ka manta da Allah ba. Wannan shine musulmi na gari, shine musulmi na ƙwarai, shine musulmi da ya cika sunan musulmi. Ba kana musulmi kana zaune ba kana jira a baka, a'a, zaka fita ka nema daga fallan Allah. Rufin asiri da Allah ya yi alkawari, in dai ka fita ya ce zai rufa ma asiri. Dole ne musulmi ya miƙe da himma ya fita ya nemi arziki, babu kasala. Domin lalatacce shine wanda zai zauna yana jira ya zamo kallun ala ghairi, madogari ga wani, ya dogara ga wani, sai wani ne zai nemo ibashi. To wannan shine lalatacce, wannan shine wanda yake bashi da rabo a cikin duniya. Kuma mun sani ba, mutumin da bai iya ƙoƙarin neman abin duniya ba da mutane ke hankoro, zai nemi lahira? Duniyar ma da mutane ke hankoranta, domin himman mutane ga duniya ta fi fiye da lahira, wannan zahiri ne. To mutumin da duniyar ma bai tsaya ya neme ta da gaske ba, kana tsammani zai nemi lahira? Zai hana idansa bacci da dare? To kaga asara biyu kenan. Musulmi ya fita ya nemi arziki, domin arziki na Allah ne, kuma yana ba duk wanda ya nema ya fita Allah zai yassare masa. Kuma kofofin arziki ba a waje ɗaya yake ba, Allah ya raba arziki, kowa da hanyar da zai samu arzikinsa. Saboda haka rayuwar duniya take gudana, a nan ake samun al'umma ta dogara da kanta, zama al'umma.
Kamar yadda wasu ƙabilu suke mana alfahari, bal ba alfahari suke mana ba, mun ga zahiri ma yanzu a nan garin ranar Lahadi in kana buƙatar wani abu a birnin Kano, a duk arewacin Najeriya ba abin nan commercial center irin Kano, cibiyar kasuwanci. Amma na gaya maka a Kano da muke rayuwa yau, ran Lahadi in kana buƙatar wani sai a ce ka bari sai gobe, saboda ba za ka samu ba sai a wajen wasu mutane. Abin kunya, musulmi nawa ne a Kano? Kuma arziki duk arewacin Najeriya, bal duk Najeriya ba arewacin Najeriya ba, in ana ambatan cibiyar da ake da arziki Kano tana ciki. Amma ranar Lahadi akwai sana'ar da in Lahadi ce dole ka haƙura saboda babu ita a Kano. Dole sai a ce maka sai gobe saboda masu sana'ar ba sa nan. Kuma sai ka nemi musulmin da suke zaune, me suke yi? Kuɗin da kuke tara ina kuke ajiye shi? Me amfaninsa? Ba za ku zuba a sana'o'in da musulmi ba ranar Lahadi ba ko yaushe ne musulmi zai iya fita ya nemi abin da yake buƙata a Kano. Ba wani abu ɗaya da za a ce ranar Lahadi ba za ka samu ba a Kano. Abin kunya. To ya kamata mu gyara irin wannan ɗabi'u, ya kamata mu gyara. Masu kuɗi wanda kuke da ajiyar kuɗi, ku fito duk sana'ar da ake yi ta neman arziki ku saka kuɗinku a ciki, kowace irin sana'a ce, domin hanyar neman arziki ba guda ɗaya ba ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana daraja da matsayi na wanda yake cin arzikin halas ɗinsa da hannunsa, ya yi sana'a ya ci halal ɗinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Bukhari yake cewa ma akala ahadun ta'aman qattu khairan min an ya'kula min amali yadi. Ba wani abinci da zaka kai bakinka mafi alheri da ɗai kowane iri ne fiye da wanda kai sana'a ta halas ka samu arziki ka ci, to wannan yafi kowane abinci alheri, yafi kowane abinci daraja. Ka je ka yi sana'a ta halas ka samu arziki ka ci iyalinka, yafi kowane daraja, ba abincin da ya kai shi daraja. An rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, yana ba mu labari ya ce kana Adamu alaihi salam harrasan, ya ce Annabi Adamu alaihi salam manomi ne, manomi ne, noma yake. Wa Nuhu najjaran, annabi Nuhu kafinta ne. Wa Idrisu khayyata, annabi Idris madinki ne. Wa Ibrahim wa Lut ya'malan fi zira'a, Annabi Ibrahim da annabi Lut sun yi aikin gona. Wa Salih tajiran, annabi Salih yayi kasuwanci. Annabi Dawud kuma makeri ne. Domin Allah ya ba mu labari a cikin Alkur'ani ya ce walaqad ataina Dawuda minna fadla, mun ba annabi Dawud falala da gare mun ji Allah. Daga cikin falalar iri biyu ce, ya jibalu awwibi ma'ahu wat tayr. Allah ya gaya wa duwatsu da tsuntsaye, annabi a Dawud yana yin tasbihi yana zikiri suna taya shi saboda ibadarsa. Kaga ɓangaren bauta Allah kenan. Sai ya ce wa alanna lahul hadid, kuma mun masa baiwa muka tausasa masa ƙarfe. Shi bai buƙatar shi in zai lankwasa ƙarfe sai ya sa ziga-zigi sai ya yi wuta. A'a, karfen yadda yake in ya kama sai Allah ya mai da shi kamar ainihin wato abin nan, kamar tunkuza, kawai sai ya juya yadda yake so. Haka Allah ya yi wa annabi Dawud. Wannan ba falala ba ce? Gashi ga annabi ne, zikiri ma in yana yi hatta tsuntsaye da duwatsu amsawa suke yi. Sannan kuma ga sana'a. A ni'mal sabighatin wa qaddir fi sarj, yana yin sulke annabi Dawud, har ma Allah ya nuna masa yadda zai sulken. A ni'mal sabighat, sabighat ma'ana ka yi sulke, sulke da ake na yaƙi. Annabi Dawud yana sakawa, aka ce wa qaddir fi sarj, aka nuna masa ma yadda zai sulken. Ma'ana in za ka yi ka daidaita ita, wato ita abin nan ɗin sulke, wannan igiyar da ake yi ake ɗaɗɗaurawa. Allah ya ce ka kimanta ta yadda sulken ba zai matse ba, ba zai kuma sako-sako ba. Wannan Qur'ani yake gaya mana, Allah yake koya annabi Dawud da sana'a. Subhanallah. Wannan ka duba musulunci a Qur'ani, amma yau musulmi ake cewa baya sana'a. Wa qaddir fi sadri wa'malu salihan, kuma ya ce kai da iyalanka aikata aiki na ƙwarai. Tunda an maka falala ta addini, an maka falala ta duniya, ga kuma ƙarin abin da sai ka gode wa Allah. Ku yi aiki na ƙwarai kai da iyalanka. Sai ce inni bima ta'maluna basir, duk abin da kuke ina ganin ku. Annabi Musa da annabi Shu'aib da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun yi kasuwanci, sun yi abin da kiwo, sun yi kiwo kamar yadda muka sani. Annabi Musa ya yi kiwo kuma an biya shi lada akan kiwonsa, duk mun sani. Annabi Muhammad ya yi kiwo sallallahu alaihi wasallam, an biya shi lada akan kiwonsa, ya yi kasuwanci. So annabawa wanda suke mafi ɗaukaka a cikin bayin Allah sun yi sana'a. Kai kuma awa ba za ka yi sana'a ba, a wani waliyin kai? Ma'ana walittaka ka za ta sa ka zauna a gida ba sana'a? Idan annabi mafi daraja ulul azmi sun yi sana'a, to kai kuma ulu wane ne kai a cikin waliya? Dole a fita a yi sana'a. Musulmi baya zama haka kawai, dole mu fita mu yi sana'a. Luqman al-Hakim yake gaya wa ɗansa, ya ce ya bunayya yasta'in bil kasbil halal, ya kai ɗana ka fita ka nemi halal ɗinka.
Ka nemi halas dan ka tsaya da kafafunka. Fa innahu man iftaqara maftakara ahadun, ya ce ka sani fa babu wani mutumin da zai shiga talauci illa asabahu salasu khisal, face sai ya shiga hali, mugun hali guda uku marasa daɗi. Riqqatun fi dini, ga addini amma addinin akwai riqqa, ma'ana addinin yana da laushi, ma'ana babu tsayuwa akan addinin. Saboda ga addini kuma kana da buƙata, sai ka aje addinin ka je ka yi me, ka sunkuya a gaban wani. Mai addini ya kamata a ce a gaban Allah kaɗai yake sunkuya, ko ba haka ba? Tunda shine alamar tsayawa da addini, ko? Ma'ana in ka zamo mai zafin addini zaka sunkuya wani? In addinin ka yi ƙarfi zaka sunkuya wani? To amma talauci zai sa ga addinin amma ka je ka duka wani don kana da mai buƙata. Riqqatun fid din, addinin ka ga addinin amma addinin ya zama sako-sako saboda zaka sunkuya wani ba Allah ba, kana da buƙata. Yace wa da'afun fi aqli, kuma zaka rikice a hankalinka, kwalwarka. Idan talauci yamma yawa sai ka rasa ina zaka nufa, gabas ko yamma, ka samu matsala. Yace wa dhahabu mur'atihi, da kuma tafiyar mutuncinka. In talauci yayi yawa dole mutunci zai tafi, saboda kana da buƙata, dole ka fara tunanin wajen wa zan je. Kaga wannan mafiya sharrin ɗabi'u kenan, kuma mafi kaskanci cikin wannan ka zamo kaskantacce a cikin mutane. In baka da sana'a kullum kana zama waje ɗaya. Addinin musulunci ya zaburar da mu akan sana'a. Daga cikin sana'ar da ya zaburar da mu akwai noma, ƴan uwana. Noma sana'a ce da addinin musulunci ya kwadaitar a kanta, kuma ya bayyana cewa noma yana daga cikin sana'ar da ake samun alherin duniya da lahira. Duniya da lahira. Allah ya yi ishara a cikin Alkur'ani gurabe babu adadi game da darajar noma, kuma ya ambaci cewa in an yi noma ana ba da zakka. Wa atu haqqahu yawma hasadihi, in kun yi girbi ku ba da me hakkin gona, shine zakkar kayan gona. In baka yi noma ba zaka ba da zakka? Kaga ashe an nuna ka yi noma domin ka ba da zakka, hakkin Allah a cikin abin da ka noma. Allah ya ambaci cikin ni'imomi da ya ga ɗan adam shine yassare masa ƙasan noma, ya saukan masa da ruwan sama don ya yi noma. Ya ce wa ayatu lahumul ardu maita, daga ayar Allah ga mutane ƙasa wacce take a bushe matacciya, ahyaynaha muka raya ta, wa akhrajna minha habban, muka fitar da ƙwayar hatsi da tsirrai a kanta. Faminhu ya'kulun, daga wannan hatsin ne 'yan adam suke ci su rayu da dabbobi. Waja'alna fiha jannatin min nakhil, a wannan dai bayan ƙasa ɗin Allah ya ce mun sanya gonaki, jannat, gona ta dabino, nakhil, wa a'nab, da kuma inabi, wa fajjarna fiha min al'uyun, muka fitar da idanuwan ruwa a cikin bayan ƙasa dan ku yi noma, dan ku amfana da ƙasar noma. Sai ya ce liya'kulu min samari, Allah ya yi wannan dan ku mutane ku ci daga abin da ƙasa take fitarwa na 'ya'yan itace, wa ma amilathu aydihim, da abin da hannayenku suka aikata wajen noma. Allah ya ce ku ci daga abin da kuka noma. Afala yashkurun, mutane ba za ku yi Allah godiya ba akan wannan ni'ima? Duk abin nan da ya muku ya kamata ku yi godiya. Daga ni'imarsa ya ba ku ƙasan noma, ya ce ku je ku noma ku ci ku rayu. Kaga kenan Allah ya yi mana me? Ya gaya mana cewa ƙasan nan ya hore mana mu je mu yi noma a cikinta. Ya zo a cikin hadisin Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kanat lahu ard falyazra'aha, ya ku mutane duk wanda yake da gona ije ya noma ta. Hadisi ne a cikin Sahih Muslim. Man kana lahu ard, wanda yake da ƙasa gona, falyazra'aha, ya je ya noma gonarsa. Fa in lam yastati, in bai da lokaci, bai da hali, wa ajaza anha, bai iya ba, falyamnaha akha, ya nemi dan uwansa musulmi ce ga gona zo ka noma. Wala yu'ajiruhu iya, kar ma ya nemi lada, kar ya bashi aron da kuɗi, in zai yi ya bashi kyauta, in ya bashi da kuɗi ba laifi ba ne. Amma manzo Allah ya ce in zai yi ka ba da kyautar gonarka, in kai ba za ka iya nomawa ba, ka ba dan uwanka ya noma kyauta, kana da ladan duk abin da ya aikata a gonar, ladan da ake samu na noma duk kana da shi. Yace kar ma ka karɓi kuɗi in kana da ƙasar, kar ka bar ta haka banza. Subhanallah, ka duba yadda ake kwadaitar da mu mu raya ƙasa, kar mu bar gonakinmu, mu ba za mu noma ba kuma ba dan uwanmu ba. Aka ce ko dai mu noma, in ba mu da hali mu nemi dan uwanmu ya zo noma, dan me? Dan a raya ƙasar. Hadisi Muslim ya zo a cikin Bukhari, manzo Allah sa suke cewa ma min muslimin yaghrisu gharsan, babu wani musulmi da ya shuka wani da shi, au yazra'u zar'an, ko ya shuka wata shuka, fa ya'kulu minhu tayr, wani tsuntsu ya ci daga wannan shukar, au insan, ko wani dan adam ya ci, au bahima, ko wata dabba, illa kana lahu bihi tsuntsun da ya ci ƙwayar hatsi a gonarka kana da lada. Dan adam da ya zo wuce ya ɗauki abu ya ci, dabba in ta ci Allah Baka lada a ciyawar gonarka, a abin da ka noma. Hadisin ya zo a cikin musnadin Imam Ahmad, ya ce ma min manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke cewa ma min rajulin yaghrisu gharsan, ba mutumin da zai shuka wata shuka, kataba Allah azza wa jalla lahu min al ya rubuta ma yakhruju min samarati gwargwadon ana ba lada. Kawai ka shuka. Me ake gaya mana? Mu raya ƙasa, mu shuka ƙasa. In kai ana baka lada. Noma, ka je ka yi shuka a baka lada. Shuka kawai fa, shukar kawai in kai za a baka lada. Na dabba, na ɗan adam, na tsuntsu, a baka lada. Haka ya zo a cikin wani hadisi na Musnad, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa in kamatil as-sa'a, dan da a ce yanzu za ka ga alkiyama za ta, ka ga alama cewa yau za a yi tashin kiyama, yau juma'a, wa bi yadi ahdikum fasila, ɗayan ku yana riƙe da dashe na dabino, dabino dasawa ake, ya riƙe dabino wanda zai dasa a gona, ya ɗauka ya ga alama kiyama za ta, ga dabino sa hannu yana gona. Manzo Allah yake cewa fa in istata'a alla yaquma hatta yaghrasaha, in zai yiwu kafin kiyamar ta zo kasa ta tsaya ya dasa a ƙasa, to yayi haka. Tashin kiyama za a yi, kaga alama, ga kuma dabino dashe zaka dasa a gona. Manzo Allah ya ce har in zaka iya dasawa kafin kiyama ta tsaya ka dasa, domin in ka dasa zaka samu alheri, ba asara ba ce. Ba za ka ce a to tunda lokaci ya ƙare ba jefar kawai, a'a, dasa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. A cikin hadisin Muslim, manzo Allah ya ce ma min muslimin yaghrisu gharsan, ba musulmin da zai wani dashe, illa kana ma akala ma ukila minhu sadaqa, duk abin da aka ci daga wannan bishiya, daga wannan tsiro, sai an bashi ladan sadaka. Wa ma surika minhu fa huwa lahu sadaka. In barawo ya shiga gonar ka sata, za a baka ladan sadaka, ba kai asara ba. Kuma a kiyama sai ka dan sata yi ma ba kyauta ka bashi ba, a baka lada yi ma sata, kuma alkiyama ku tsaya a gaban Allah, ya shiga ma gona ya ma sata, ba kai asara ba. Me ake nuna mana? Karka ce ai a sace, kai a sacen ma lada ne, alheri ne. Wa ma surika minhu lahu sadaka, wa ma akala sab'u minhu fa huwa lahu sadaka. Duk dabbar da ta ci za a baka sadaka. Wa ma akalat at-tayr fa huwa lahu sadaka. Tsuntsun da ya ci daga gonarka za a baka ladan sadaka. Wala yazra'u ahadun illa kana lahu sadaka. Duk abin da aka rage ma a gona, aka ɗauka aka taɓa, sai an baka ladan sadaka. Yan uwana, wannan yake nuna ashe noma hanya ce ta samun mai alherin duniya da lahira. Sannan kar mu ɗauka cewa illa abin da zaka dasa domin a ci shine kaɗai kake samun wannan sadaka. A'a, da zaka dasa bishi samu inuwa, zaka samu sadaka. Duk wanda ya zauna ƙarƙashin inuwar wannan bishiya za a baka ladan sadaka. ‘Yan uwana, yana daga cikin ayyukan da ke gudana bayan ka mutu kana ainihin da ka dasa a duniya ka bari baya. Ya zo a cikin hadisin Bazzar, yana cewa marfu'an, yana cewa tajri lil abdi ko sab'u tajri lil abdi ajruhunna min ba'di. Guda bakwai, akwai abubuwa guda bakwai ladan su yana gudana bawa yana cikin kabarinsa ba'da mautihi wa huwa fi qabrihi, yana cikin kame ana baka lada. Daga ciki man allama ilman, wanda ya ilimi a riƙa baka ilimi. Aw ajra naharan, ka buɗe hanyar ruwa, ma'ana kai hanyar da ruwa zai riƙa tahowa daga dam, daga kogi, ka buɗe masa hanya yana shiga, mutane na amfana a gonaki ko a gidaje. Aw hafara bi'ran, ko ka tona rijiya ana sha, kana baka lada. Duk wanda ya taba wannan ruwa kana kabari ana kai ma lada. Aw gharasa nakhlan, ko ka bishiya kana kabarinka ana baka lada. Aw bana masjida, ko ka gina masallaci. Aw waratha mushafan, gadan Qur'ani ana karantawa, in ka bar Qur'ani za ka samu lada kana kabarinka. Aw taraka waladan yastaghfiru lahu ba'da mauti, ko ka bar ɗa addu'a bayan mutuwa ka, duk wannan kana kabarinka ana baka lada. Daga ciki akwai me? Akwai shuka da kana kabari ana baka lada, kana kabari ana baka lada. Kuma kamar yadda na faɗa, ba iya bishiyar da ake samun a abinci ko take ba da ‘ya'ya ba, hatta wacce za ta ba da inuwa, hatta wacce za ta tsare maka abin nan gudana mada, za ta kyautata maka ainihin wato inda kake rayuwa, duk abin da kai za ka samu lada a dashe da shuka da kai. ‘Yan uwana, Al'umma ba ta rayuwa ta zama al'umma mai izza, mai tsayawa akan kafafunta, sai in tana ci da kanta. Duk mutumin da yake abincinsa yana hannun, abincinka yana hannunsa, ka zama bawansa. Ko ba haka ba? Mutumin da abincinka yake hannunsa, ka zama bawansa. Muna buƙata mu ciyar da a nan. Allah ya ba mu ƙasa mai albarka, ƙasar noma ga ta nan a zube a nan arewacin Najeriya, ƙasar musulmi. To amma yanzu abin takaici, daga Legas, bara Legas tana cikin jihohin Najeriya da tafi yawan noman shinkafa. Kun san ina ta noman shinkafa? Ba a Legas ake noman shinkafa ba, ai ba ta da ƙasar da za ta noma. A'a, arewa suke zuwa su yi investing. Yanzu dukkan ƙasashen Yarbawa da ƙasashen Inyamurai sun saye gonakin mu baki ɗaya. Ka je Kebbi ka gani, ka zo nan ka yi tafiya daga nan cikin gari inda nake, ka yi tafiya kilomita 1, 2, 3, za ka tada gonan wani ƙabila ɗan kudu. In ka tsaya tarakta ta tafi, ba za ka ƙarshen gonan ba. A nan tsakanina da shi babu nisa, a nan Kano, a nan cikin birni, ba fa ya tafi abin nan ya tafi Kura ba, a nan cikin gari daga ni zuwa nan in na tafi nan kilomita ai kaɗan zan je in samu gonar wani ƙabila ya sai. In tarakta ta yi tafiya ba ka ganin ƙarshen gonar tasa. Ɗan kudu ne. Ko kuma 'yan Kano kuna zaune, ko me kuke Allahu alam, kuma kuna da kuɗin. Dan me zai zo ya sai gona ya nome ta, kai kana zaune kana ganin iya abin da zaka samu arziki shine a kasuwa kaɗai? Wannan ƙasar da ake noma, dan me za su tafi arziki daga kudu su zo suna nome mana ƙasa, mu muna zaune mun haɗe hannayenmu? To yanzu duk gonakin Najeriya, arewacin Najeriya, duk 'yan kudu sun saye. Duk arewacin Najeriya 'yan kudu sun saye. Yanzu su za su ci da mu kenan. Mun zama bayan 'yan kudu. Sun zo kasuwanninmu sun mallake, makarantunmu yanzu nan sun mallake. Biyu ke kaje gani nawa ne 'yan arewa, nawa ne 'yan kudu. Ka je duk makarantunmu hatta na jihohi ka ga 'yan kudu a ciki. Sun cinye mana makarantu, sun cinye mana kasuwanni. Mun ce ranar Lahadi akwai sana'ar da in ba sa nan ba za mu yi ba, kuma gonaki ma sun ƙwace mana. To wai me muke so, me ya rage da Allah ku gaya mu? Mu me ya rage za mu yi? Sai mu zauna addininmu ya ce mu tashi mu yi sana'a, mu tashi mu yi abin nan, sai wasu wanda ba musulmi su zo su ƙwace mana ƙasa, su ƙwace mana sana'a, noman ma sun ƙwace. To me ya rage mu, me za mu yi? Mun zama bayi kenan. Wannan wani irin tunani muke da shi? Me yake damun mu? Ba za ku tashi ku yi noma ba? Ba za ku yi sana'ar da za mu sana'ar da lokacin da aka yi yaƙin basasa ai sun bar ƙasar nan baki ɗaya, amma alhamdulillah mun riƙe kawo nan mu. Ai duk sana'ar da suke mu muka maye gurbin, amma kuma ana gama yaƙin basasa sun dawo sun kuma ƙwacewa, dan ba da gaske muke ba. Su da gaske suke. Ai ba ce aka yi kaɗai ka tsaya a masallaci ka yi zikiri ba, ce aka yi ga mun faɗa, Allah ya gaya mana cikin Alƙur'ani, ka yi zikiri ka je kuma sana'a. Haka aka ce, famshu fi manakibiha kulu min rizqi, aka ce ku bi sassan ƙasa lungu lungu ku rayu. Sani yanzu noma ya fi kasuwanci samun kuɗi. Wanda ya tsaya ya commercial farming mai kyau, noma mai kyau, wallahi ya fi ɗan kasuwar da zai zo ya ta fama da kasuwa, yana ta fargaba a kasuwarsa. Kuma yanzu me ake cin riba ma 'yan kasuwar? Ba duk dabaru ba ne yanzu kasuwar 'yan kasuwa, haka suke gaya mana. Duk wata yanzu harkar samun kuɗin kasuwa ya zama yadda dabara, sai ka canja hannu ka shiga. Yanzu sana'a ba da 'yan kasuwa ba sa canja hannun abin nan. Ga noma, ku sa kuɗin ku a noma, commercial farming. Muna da ƙasar noman, ku raya ta, ku yi noman da za ka samu ninkin arzikin da kasuwa ba za ta baka ba yanzu. To ya kamata musulmi mu tashi mu sani cewa lokaci ya yi da wannan ƙasƙancin da muke janyo wa kanmu da kanmu. 'Yan kudu suna ƙwace mana ƙasa, suna nomewa, suna cinye mana kasuwanni, suna gine mana ƙasashe. Yanzu a nan duk mun san unguwannin da 'yan kudu suke sun mamaye, amma ƙarya ake. Duk wanda yake zuwa ƙasar abin nan, ƙasar Yarba ko ƙasar Inyamurai, ya je ga istar na Bahaushe a can, babu shi. Amma mu an zo an ƙwace mana komai. Ai ba ƙabilanci ba ne, ƙasar tamu ce. Dan me suke hana mu abin nan walwala a ƙasashen su? Mu zo su yi walwala a ƙasashen mu, su ƙwace mana sana'a, su ƙwace mana kasuwa, su ƙwace mana komai, muna zaune. Ya kamata musulmi ya miƙe tsaye. Lokacin noma ya gashi yanzu damana ta faɗi, kuma dama yanzu ana kwaɗaitarwa, ana ba da duk wani gudunmawar da ake buƙata na shawarwari, musamman ga mutumin da zai noma irin na zamani. Akwai technical da ake bayar da advice da ake ba mutum, wato a yanzu sana'a ce ta ilimi ake yi, ba noma na gargajiya ba, noma na ilimi, a nuna maka irin da ya dace ka noma. Ka je ka nemi shawara ga ma'aikatan noma nan zaune suna jiran ka. Ka je ka ce ga inda zan yi noma, sai a ce ga irin da ya fi dace wajen. Sannan kuma ga lokacin da ya kamata ka yi maza ka yi shuka, saboda damunar ga yadda yanayin ta yake.
Ka je ka nemi shawara. Sannan kana kasuwar, ka je ka nemi gona, ka yi shuka, saboda mu samu arziki mu ci da kanmu, mu samu daga arzikin da ake samu na bayan ƙasa wanda ake ƙwace mana muna nan muna zaune. Ya kamata musulmi mu miƙe tsaye, mu sani cewa yana daga cikin wajibinmu raye wannan duniya da Allah ya halicce mu a cikinta, kuma kada mu yi sakaci wajen neman arziki a duk abin da yake halas ne. Allah ta'ala ya buɗe mana ƙofofin arzikinsa, ya sanya mana albarka a cikin kasuwanninmu, ya sanya mana albarka a cikin noma da damunarmu, ya sanya mana albarka a cikin rayuwarmu. Allah ta'ala ya yaye mana halin ƙasƙanci da muke ciki. Allah ta'ala ya ƙarfafe mu, mu fita mu bauta masa kuma sana'a. Allah ta'ala ya ba mu aminci a ƙasar mu. Allah ya kwantar mana da ƙasar mu lafiya. Allah ta'ala shugabanninmu, Allah ka ɗora su a hanya ta daidai. Allah ka ba su mashawarta nagari. Ya Allah ta'ala, ka dawo musu da hayyacinsu, san cewa al'ummar mu tana buƙatar agaji, tana buƙatar seti, a dawo da mu kan hanya ta daidai. Allah ta'ala ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Ƴan uwanmu da suke cikin wahala a duniya, Allah ta'ala ka yaye musu, a ƙasar da ƙasar China da ƙasar duk ƙasashen musulmi, sannan ƙasashen mu na nan Najeriya, ƙasar Zamfara, ƙasar Katsina, ƙasar duk inda ake rigima, Borno, Allah ka zauna su lafiya. Allah ka amintar da mu a ƙasar mu. Allah ka karɓi ibadun mu. Allah ka yafe mana kurakuran mu. Allah ka ji mu. Allah ka shirya mana matasan maza da mata. Allah ta'ala ka zauna mana da ƙasar mu lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.